شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Alhamis, 24 ga watan Zulqa'da a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 5 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan karatu namu na Kitabut Tauhid daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. In ba a manta ba, makon da ya wuce mun tike da ƙarshen babi, babu ma ja a fi zimmatillahi wa zimmati nabihi. Da haka za mu tashi babun da yake biye wannan, kuma wannan shine darasinmu na 54. Mala ya ce babun ma ja a fil iqsami ala Allah, babun da ya zo dangane da bayanin yi wa Allah alwashi. An gane ko? Ka ce sai Allah ya yi kaza ko Allah ba zai yi kaza ba. Kaga wannan shine ciwa Allah alwashi, mutum ya rinka cika baki game da Allah. To shin yin hakan daidai ne ko ba daidai ba ne ba? An Jundab ibn Abdullah radiyallahu an, an karɓo daga Jundubu ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ƙala rajul, wani mutum ya ce, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, na rantse da Allah, Allah ba zai yafe wa wani ba. Ya rantse, ya cika baki, ya ci alwashi. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya ya ce, man zallazi ya ta'alla alayya, wane ne wannan wanda yake cika mun baki, yake ci mun alwashi da rantsuwa, Allah aghfiru li fulan, cewa ba zan gafarta wa wani ba. Inni qad ghafartu lahu wa ahabattu amalak. Sai Allah ya ce, to na gafarta masa, kai kuma din na bata aikinka. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To wannan hadisi, kamar yadda malamai suka faɗa, yana da sababul wurud, dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin, wanda a hadisai akwai abin da ake kira da sababul wurud, dalilin da ya faru sai Annabi ya faɗi magana. To sau da dama sanin wannan dalilin yana taimakawa ka fahimci ina maganar ta dosa, da wa ake, wa ta shafa. An gane ko? Kamar a ayoyin Ƙur'ani ne akwai sababin nuzul, wani abu ya faru sai aya ta sauka. To ka san kissar zai taimaka maka wajen me? Ka fahimci ayar, ka fahimci ina abin ya dosa. Misalin yadda za mu fahimta dalla-dalla shine kamar mutane ne guda biyu suna magana, kai baka nan, kawai sai ka zo ka datsi maganar. To a nan ba dole ba ne ka san akan me suke tattaunawa, tunda tutse kai datse kai. Idan kana so ka fahimci menene abin da yasa suke magana ko akan me suke tattaunawa, sai ka yi me? Sai ka tambaya. Ko misali kai ne ka zo kawai sai ka tarar da wani yana ta zage-zage, kuma lafiyayye ba mahaukaci ba, ai ka san wani abu aka yi masa. To amma ba za ka fahimci shin zagin da yake daidai ne ko ba daidai ba ne, da haƙƙi ko ba haƙƙi, sai ka yi me? Sai ka san me ya ja yake zagin. To zancen Allah yana da sababin nuzul, abu kaza ya faru sai Allah ya saukar da aya. To sanin wannan yana iya sa ka fahimci haƙiƙanin me Allah yake nufi da maganarsa. Idan baka san wannan ba, to ko da za ka fahimta, fahimtar taka za ta zama ragaggiya ce. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka san dalilin da yasa yayi magana, to wannan sanin dalilin zai taimaka maka wajen ka fahimci akan me yake magana, da wa yake magana. An fahimci wannan? To da haka a wajen na Alƙur'ani shi ake kira da sababin nuzul, amma a na hadisi sai a ce sababul wurud.
To malamai suka ce wannan hadisi yana da sababul wurud, dalilin da yasa annabi ya faɗe shi. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira cikin Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi. Imam al-Baghawi ya kawo hadisin da sanadi har izuwa ga Ikrima ibn Ammar. Ikrima ya ce, dakaltu masjidal Madina, dakaltu na shiga masjidal Madinati, masallacin Madina, fanadani shaykhun, sai wani dattijo ya kira ni. Nan masjidul Madina ana nufin masallacin Annabi kenan. Da haka ya ce sai wani dattijo ya kira ni, kala ya ce, ya yamami ta'al, ya kai yamami zo. Wa ma a'rifuhu, ni ban san wannan dattijo ba. Kala sai ya ce da ni, la taqulanna li rajulin wallahi la yaghfiru laka abadan. Kada ka kuskura ka ce da wani na rantse da Allah, Allah ba zai gafarta maka ba har abada. Duk laifin da zaka ga mutum yana yi, to kar ka ce Allah ba zai gafarta masa ba, domin idan kai haka kayi wa Allah me? Kayi wa Allah karan tsaye. Yanzu kamar kai kake da iko da Allah, tare kuma da ya ce maka wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta duk zunubin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. To ko shirka an mutum ba mutuwa yayi yana yin ta ba, baka cewa Allah ba zai gafarta masa ba. Ita ko shirka an mutum ya mutu yana yi, in ka ce Allah ba zai gafarta masa ba, a nan ba kai ka faɗa ba, kai nanatawa kai. Domin Allah ne ya ce inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. To amma mutum in yana zunubin da bai kai shirka ba, ko mutuwa yayi yana yi, baka cewa Allah ba zai gafarta masa ba. An gane ko? To shi wannan dattijo da ya kira Ikrima ibn Ammar sai ya ce da shi, yaro kar ka kuskura ko da wasa ka ce Allah ba zai gafarta wa wani ba, wala yudkhiluka aljanna, ko ka ce Allah ba zai sa shi aljanna ba. Qultu, Ikrima ya ce sai na ce, wa man anta yarhamuka Allah, to kai ku dattijon nan Allah ya ji kanka da rahama, waye kai? Kala sai ya ce Abu Huraira, ni ne Abu Huraira. An gane ko? Faƙultu sai na ce da shi, inna hadhihi kalimatun yaquluha ahaduna li bughdi ahlihi idza qadiba. Sai ce ƙwarai ko wannan kalma da ka hana ni faɗarta, kalma ce da waninmu yakan gaya wa ɗan uwansa idan ya fusata. So da dama in kaga kayi wa mutum wa'azi, kayi masa wa'azi, kai masa nasiha ya daina abubuwan da ba su dace ba yaƙi, to sau da dama wani lokaci sai kaga mutum ya zuce ya ce wallahi wani bai da rabon rahama, wallahi wani Allah ba zai ji kansa ba. Su a wancan lokaci ana yawan faɗa. To daman hakan ne yasa annabi ya tsawatar ya ce a daina faɗa. Auli zaujatihi auli khadimihi, wani lokaci zaka ga wani ma matarsa zai gayawa, yayi mata faɗa, yayi mata nasiha, yayi mata lallama, amma ta ki ta daina wani laifi da take yi, sai ce wallahi Allah ba zai ji kanki ba, wallahi Allah ba zai gafarta miki ba, wallahi ba za ki shiga aljanna ba. Ko ya gaya wani bawansa. Qala sai Abu Huraira ya ce, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, to ni ma abin da yasa na gaya maka saboda na ji annabi sallallahu alaihi wa sallama ne yana cewa inna rajulaini, haƙiƙa an yi wasu mutane biyu, kana fi bani Isra'il, sun kasance cikin Yahudawa, mutahabiyaini, masu ƙaunar juna su biyun, aboki ne da abokinsa. Ahaduhuma mujtahidun fil ibadati, ɗayansu yana da ƙwazo wajen ibada, ma'ana mutumin ƙwarai ne. Wal akharu, ɗayan kuma, ka annahu yaqulu muznibun, kamar annabi ya ce shi ɗayan shi kuma mai yawan zunubi ne. Faja'ala yaqulu, to sai shi mutumin ƙwarai ɗin mai ƙwazon wajen ayyukan ibadar sai yake cewa abokin nasa mai zunubin, aqsir amma anta fihi, ka daina abin da kake yi, ka rage, ka takaita. Ƙala Abu Huraira ya ce annabi ya ce idan shi mutumin ƙwaran ya yi wa mutumin banzan wa'azi da nasiha, in yi masa wa'azi, ƙala sai ce da shi, khallini wa rabbi, ka ƙyale ni da ubangijina, ina ruwanka, kabarina daban naka daban, irin yadda zaka ji ana faɗa ko? Ƙala duk da haka baya daina masa wa'azi, in ya sake ganin yana laifin zai sake masa nasiha. To.
To fa wajadahu yawman ala dhanbin ista'zamahu, wata rana sai tar da shi yana yin wani babban laifi ba ƙarami ba. Faqala, sai ce da shi: aqsir, kai kuwa na ka daina mana, ka takaita, ka tuba. Faqala, shi ko sai ce da shi: khallini wa rabbi, ƙyale ni da Ubangiji na, ina ruwanka, kabarinka daban nawa daban. Abu ifta alayya raqiban, wai shin kai Allah ya turo ka ne ka kula da ni, ka samun ido? Faƙala, to shi kuma mai wa'azin sai ya fusata, yayi zuciya, sai ya ce: wallahi la yaghfiru Allahu laka, na rantsi da Allah, Allah ba zai saka, ba zai gafarta maka ba. La yudkhiluka aljannata abadan, na rantsi da Allah, Allah ba zai saka aljanna ba. Yayi wannan cin alwashin. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa ba'atha Allahu ilaihima malakan, sai Allah ya turo musu da mala'ika. An gane ko? Fa qabada arwahahuma, take mala'ikan sai ya karɓi ransu su biyun. To kaga nan mala'ika wa ake nufi? Mala'ikan mutuwa, domin shine mai karɓar rai, duk da a nan ba a sifanta shi da sifar tasa ba, amma an faɗi aikinsa. Da haka da an faɗi aikin an san zaka gane. Yanzu idan aka ce da kai mala'ika ya kawo wahayi na shari'a, to ko a gaya ma sunansa ko ka a gaya maka sunansa, in dai kai mai ilimi ne ka san wa ake nufi? Jibrilu, domin shi kaɗai ne mai kawo wahayi. An gane ko? Amma idan aka ce maka mala'ika ya zo ya karɓi rai, to in dai kai mai ilimi ne, ko a gaya maka sunansa ko kar a gaya maka sunansa, ka san waye? Malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. An gane ko? To da haka a nan annabi ya ce sai Allah ya turo musu mala'ika, bai faɗi sunansa ba, amma shi ne malakul mauti. Saboda me? Saboda aikinsa ya nuna haka. Faqabada arwahahuma, sai ya karɓi rayukansu su bin. Fajtama'a indahu, duk sai ga su sun tashi gaban zatin Allah. Faqala lil muznibi, sai Allah ya ce da mai zunubin: udkhilil jannata bi rahmati, tafi ka je ka shiga aljanna, haka na ga dama, da rahmata da jin kaina, in ji Allah. Wa qala, sai kuma ya ce lil akhari, ga ɗayan shi mai aikin alherin: atastati'u an tuhadhira alayya abdi ala abdi rahmati, shin ka isa ka tsare wa bawa na rahamata ne? Alhazar bi ma'ana alman'u, daidai da atastati'u an tamna'a ala abdi rahmati. An gane ko? Daga nan ne duk abin da shari'a ta hana sai ake kiransa da mahzur. Kana zalika fil kitabi mahzura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzuran ay mamnu'an. Daka al-hadar bi ma'ana al-man'u. Daka Ubangiji madaukakin sarki ya tambayi shi mai aikin alherin, ya ce: ka isa ka hana wa bawa na samun rahamata ne? Qala la ya rabb, sai ya ce: Allah, ba zan iya ba, wane ni? Qala, sai Ubangiji ya ce da mala'iku: izhabu bihi ila nari, to shi kuma ku kai shi wuta. To wannan shine duk mai hankali ya san cewa aikin Allah sai dai a bi shi a sannu. Shi Allah ba a cika masa baki. Kar ka taɓa ruɗuwa don kaga kana wasu ayyukan alkhairi, kai dai ka lallaɓa Ubangiji. Sannan kada ka taɓa cire tsammani daga samun rahamar Allah duk zunubanka, domin Ubangiji yana iya gafarta zunubi komin yawansa, kamar yadda kuma in ya ga dama yana iya ɓata aiki komin kyansa. Da haka ɗan adam ya bi Allah a sannu. Duk wanda kaga yana cikawa Allah baki, to bai san Allah ba. Allah sai ya yi kaza, irin abin da za mu ga zindiƙan 'yan haƙiƙa suna yi. Wallahi in an je lahira ko kaza ne ma sai Allah ya yi kaza, ko kaza, ko Allah ya ce zai yi ba za a yi ba, wal iyazu billah. Yo ko ɗanka baligi da ya girma ya hankali ya mallaki hankalin kansa, ka ci masa alwashi sai ya ba da kai. Sai ka ce wani ba zai ba, kuma sai ya zo ya yi. Kaga sai a ga ƙarya kake yi, baka isa da shi ba ne. To ballantana ubangijin talikai ka ce Allah ba zai ba ko Allah sai ya yi, to ba a yi wa Allah haka. Ina fata an gane. To wannan kissar ita ce sababin faɗar wannan hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: qala rajulun wallahi la yaghfiru Allahu li fulanin, wani mutum ya ce Allah ba zai gafarta wa wani ba har da rantsuwarsa. To nan wannan mutumin ga asalin labarin a cikin Banu Isra'ila ne, kuma shi mutumin ƙwarai ne.
Kuma abin da yasa ya ce Allah ba zai gafarta wa wancan ɗin ba, ɗan uwansa ne, saɓan da wancan ɗin yake yi da kuma wa'azin da aka yi ta masa yake karɓa, shi yasa shi kuma yayi wannan kasassaɓa. To da haka dai duk saɓan mutum baka isa ka shiga tsakaninsa da Allah ba. To kuma wannan ba yana nuna shi kuma mai saɓo ya je ya ta saɓansa, ayin Allah ya ga dama zai gafarta masa, ai gafuru rahimu ne. Eh, haka ne, ba mai ja. Amma Allah ya sa ƙa'ida, ka yi aikin gafara sai ya gafarta maka, ka yi aikin azaba sai ya azabtar da kai. Wannan shine asali. Amma idan ya ga dama to sai kai aikin azabar kuma ya ji kanka, in ya ga dama sai kai aikin rahamar kuma sai ya ɓata aikin. Wannan kuma tatal mashi'a. Amma wancan shine asali, an gane ko? Walillahi ma fi samawati ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. To da haka dai kala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, Allah kenan, la yatakallamu ko la takallamu bi kalima, la takallumun bi kalimatin aw baqad dunyahu wa akhiratahu, ko la takallama bi kalimatin aw baqad dunyahu wa akhiratahu. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, inji Abu Huraira, lalle ya faɗi kalma ƙwaya ɗaya tak wacce ita ta lalata masa duniyarsa da lahirarsa. Allah ya tsare mu. Mala ya ce wa fi hadisi Abi Huraira, kuma hakika ya zo cikin hadisin Abu Huraira, shine wannan wanda muka karanto, wanda shi baya cikin asalinsa, yana cikin Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi a nan, amma malam ya kawo shi a taƙaice, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo shi a taƙaice. Shine ya ce wa fi hadisi Abi Huraira, ya zo a hadisin Abu Huraira, annal qa'ila, shi wanda ya ce Allah ba zai gafarta wa wani ba, rajulun abidun, shi mutum ne mai yawan ibada. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce takallama bi kalimatin aw baqad dunyahu wa akhiratahu, ya faɗi kalma ƙwaya ɗaya tak, ita ta lalata masa duniyarsa da lahirarsa. Da aka karkare na zunubi, sai kai ibada shekara 50, kalma ɗaya tak sai ta lalata maka ayyukanka. Wannan kalmar in ta jawo fushin Allah sai ya fusata, sai ya ɓata duk ayyukan da kai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi a hankali da bakinku. Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya, tsalle ɗaya mai sa a faɗa rijiya, tsalle dubu kuma ya gagara fitowa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce yau sau da dama ɗan adam yakan faɗi kalma ƙwaya ɗaya tak ta ja masa fushin Allah, a sanadiyyar ta sai yayi zaman shekara 70 a wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Mala ya ce fihi masail, wannan babi a cikinsa akwai mas'aloli. Al-awwalu, mas'ala ta farko, at-tahziru min at-ta'alli ala Allah, tsoratarwa gaburan ciwa Allah alwashi da rantsuwa. Lafazin at-ta'alli daga al'aliyatu ne, al'aliyatu hiya al-halifu, rantsuwa. An gane ko? Shine wani mawaki yake cewa qalilul alaya hafizul liyaminihi wa in sadarat minhu al-aliyatu barrati. Yana yaban wani mutum ya ce qalilul alaya, mai ƙarancin rantsuwa. Da haka mutum ya zama bai da yawan rantsuwa sifa ce mai kyau, amma duk magana sai kai rantsuwa ba sifa ce mai kyau ba. Da yawan masu hikima ma sukan ce galibin masu yawan rantsuwa a magana ba masu gaskiya ba ne, maƙaryata ne. So suke su ɓoye ha'incinsu da yaudararsu, shine suke ta yin rantsuwa. Kuma za mu ga a Ƙur'ani sau da dama Allah yakan sifanta munafukai da yawan rantsuwa, kuma ba sa cika abin da suke rantsuwa a kansa. An gane ko? Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in amartahum la yakhrujun qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa. An gane ko? Wa yahlifuna 'ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Yahlifuna lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Da ire-iren waɗannan. To da haka da yawan rantsuwa abu ne wanda yake mara kyau, ba sifa ce mai kyau ba, ba sifa ce ta mumini ba, sifa ce ta munafiki. To da haka ba a son rantsewa da ciwa Allah alwashi, wallahi sai Allah yayi kaza, wallahi Allah ba zai yi ba, da ma'ana ta cika baki. An gane ko? Amma akwai da ma'ana ta magiya. An gane ko? Irin wanda Annabi ya faɗa ga rubba ash'asa agbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah La abarrahu. Shi ma can ba cayi yana rantsuwa ba, da zai rantse to Allah zai kuɓutar da shi. Maza Allah ce so da dama mutumin da zaka gan shi jigari jigari, fitu fitu cikin kura, ba kai masa ɗaukar wani mai daraja mai kima, saboda kayan jikinsa ba ko kyau ba su da shi. To amma baka sani ba darajarsa a wajen Allah, da zai rantse sai Allah ya cika masa rantsuwarsa. Nan ba ta aka yana rantsewa ba, da zai rantse, aka kawo haraful imtina lil imtina, shine law. A gane ko? To da haka akwai bambanci tsakanin wannan da wancan. Su wannan masu yin wannan a fili suke, kamar yadda na buga mana misali yau kowa yana ganin su. Da yawa zaka ga irin yan faira, yan hakika suna fitowa social media su ce wallahi in an je lahira ko Allah ya ce kaza ba za a yi ba. Duk mutumin da baya son Shehu Tijjani ko baya son Shehu Ibrahim wallahi ba zai shiga aljanna ba. Cewa ba zai shiga ba daidai yake fa da me? Allah ba zai sa shi ba. Dama ai mutum bai isa ya shiga da kansa ba, sai dai Allah ya yi me? Ya sa shi. Daidai ne da wannan magana ta cewa la yudkhiluhu Allahu aljanna ko la yudkhiluka Allahu aljanna. To ba yi wa Allah wannan. Kaga ya rantse kuma akan ƙarya, domin ba inda sharaɗin shiga aljanna ya zama sai an so Shehu Tijjani ko an so Shehu Ibrahim. In ka ce haka, kafin a haife su duk wanda suka mutu ‘yan wuta ne kenan, wanda ba su ma san su ba. Yaushe aka haifi Shehu Tijjani? Hijira tana da shekara 1150. Sai da aka yi rayu shekara 1150 ko sama da haka ana musulunci bai zo ma duniyar ba. To yaushe sansa kuma ya zama sharaɗin sai ya shiga aljanna? Yanzu da zaka tashi su Imamu Malik, ballantana su Abu Huraira, su Abubakar, waye Shehu Tijjani ba san shi ba. Nan in ka gangaro irin sai Ibn Taymiyya ka tambaye su waye Shehu Tijjani, ba su san shi ba. Sun bar duniya da sama da shekara 500 aka yi shi. To kaga wani ya zo ya ce maka wai sharaɗi ne ko kana sallah ko kai ne kada kamatin sala ko menene kai ko kaza kaza kaza, in dai baka son Shehu Tijjani, baka son Shehu Ibrahim, ba za ka shiga aljanna ba. To yaushe ne Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim suka zama rukunin musulunci? Rukuni na shida, ƙaunarsu ta ko an yi sallah ko an yi azumi ko an yi kaza ko an yi kaza, in dai ba a son su sai an shiga wuta. Kuma in an ce suna kafirta mutane, su ce su ba sa kafirta mutane. Duk wanda ya ce ba za ka shiga wuta a aljanna ba, ina za ya kai ka? Wuta. Duk wanda ya kai ka wuta ya yi me? Ya kafirta ka. An gane ko? To da haka mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Duk abin da Allah bai sanya shi sharaɗi ba, ba wani wanda ya isa ya zo ya sanya shi sharaɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu shar'in laysa fi kitabillahi fa huwa batilun wa in kana mi'ata shart. Duk sharaɗin da babu shi a Qur'ani kuma ya ci karo da na Qur'ani, rusasshen sharaɗi ne ko ya kai guda 100. Ba inda Qur'ani ya shar'anta shiga aljanna sai da son shehuwa ne, ko dan kana kin wani ba za ka shiga aljanna ba. Babu inda Qur'ani ya faɗi wannan. Mu karanta kaɗan daga cikin ayoyin Ƙur'ani da suke cewa za a shiga aljanna tare da ambatan sharaɗi, ba za ka ji maganar son shehu ko ƙin shehu ba. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ina maganar shehu a nan? Amanu wa amilu salihati ne. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adanin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an. Ina magana san shehu ko kin shehu? Amanu wa amilu salihat. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Ina maganar san shehu? Amanu wa amilu salihat. To haka nan walittaka, babu magana san wani shehu a cikin walittaka. Shehu kowane shehu ne zaka iya saɓani da shi, saɓanin nan ko na addini ko na duniya. Kila ya ma taurin bashi ka ji kana jin haushinsa, ya ci bashin ka bai biya ba. Kila ku nemi mata da shi ka kasa shi ya ji haushinka, ko shi ya kasa ka ka ji haushinsa. Duk wannan zai iya faruwa. Amma tare da haka kai kuma mumini ne, ka yi imani, kana aiki na gari, kawai dan kana faɗa da shi sai Allah ya hana ka aljanna? Kai ba shehu ba, in dai ba annabi ba, kowaye zaka iya faɗa da shi a duniya, kuma hakan ba zai hana ka shiga aljanna ba, in dai faɗa ne na mutum da mutum. Sahabbai junansu sun yi faɗa, wasu har suka bar duniya ba sa magana da juna, kuma ba haka ba zai hana su shiga aljanna ba. Bal ma Allah ya ce wannan rigimar ba za su sasanta ta ba sai sun haɗa aljanna. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin.
Da a duniya ko haɗuwa ba a yi, in an haɗu wannan ya juya wannan ya juya, ba a gaisa, amma kawai sai a kicibus a aljanna, au kai ma ka zo, au kai ma ka shigo, to sai a sasanta, daga nan kuma shikenan ba za a sake faɗa ba. To in dai sahabbai ijunansu za su yi faɗa, kuma faɗan bai hana musu shiga aljanna ba, kuma waɗanda suka yi faɗan nan fa wasunsu ma tun a duniya an ce yan aljanna ne. Yanzu Aliyu da Zubairu ɗan Awwamu duk yan aljanna ne, suna cikin asharatul mubashsharuna bil janna, amma sun yi faɗa har da takobi. A tawaga Sayyidina Ali aka kashe Zubairu ɗan Awwam, kuma su ba wai fa ma bare ba ne, dangin juna ne. Aliyu ɗan Abi Talib, Zubairu ɗan Safiya, Safiyu yar Abdul Muttalib, Abu Talib ɗan Abdul Muttalib, da Sayyidina Ali da Zubairu ɗan Awwam ɗan namiji da ɗan mace suke, iyayensu cikin su ɗaya. Abu Talib ɗan Abdul Muttalib ne, Zubairu ɗan Safiya, Safiya ita ma yar Abdul Muttalib ce. Dukkaninsu ƙannan annabi ne ta fuskar me? Kakanni sun haɗu, duk sun haɗa kaka. Kakan da ya haifi mahaifin annabi Abdulmuttalibi shi ya haifi Abu Ɗalibi baban Sayyidina Ali, shi ya haifi Safiya mahaifiyar Zubairu ɗan Awamu. Amma haka bai hana da Aliyu da Zubairu su yi faɗa ba, har sai da aka ɗau takobi a tawagar Sayyidina Ali wani ya kashe Zubairu, kuma za su tashi a gaban Allah a matsayin sun yi faɗa, har sanadiyar faɗan nema shi Zubairu aka kashe shi. Amma tun a duniya kan ma su yi faɗan, annabi ya ce duk aljanna za ku shiga. A lokacin ba su san waye Shehu Tijjani ba, ba su san waye Shehu Ibrahim ba. Kawai mu sai ku zo ku kakaba mana wani abu, laifin mu kawai saboda mu mun zo yanzu. To mu ma da san samun mu ne sai a haife mu kafin a haife shi, mu tsallake, ba ruwan mu da shi, ba mu san ma ya zo ba. To amma ka'idar ɗaya ce, da wanda ya zo daidai da shi, da wanda ya zo kafinsa, da wanda ya zo bayansa, ba wanda aka sharɗanta masa sai ya so shi ko ya bi shi zai shiga aljanna. Balma wata katobarar da ake wacce tafi wannan, sai a ce maka ba ma musulmi ba, duk wanda yake son su ɗan aljanna ne, ko kafiri ba. Yanzu Shehu Ibrahim da kansa ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani, duk mai so na, duk wanda ya taba gani na, fi jannatil khuldi bila buhtani, dan aljanna ne, kuma ba ƙarya nake ba. To abin tambaya shine, kuma manya-manyan shugabannin da ya zamani da su na ƙasashenmu na Afirka nan, da yawansu ba ma musulmai ba ne, amma duk ya ba su aljanna, irin su Yakubu Gowon na Najeriya, irin su Nkrumah ya ba shi aljanna, abokinsa ne kuma kafiri ne. Saboda ba ma wai magana cewa ya musulunta ba, in dai kana son Shehu, in dai ka taɓa ganinsa, to fi jannatil khuldi bila buhtani, dan aljanna ne. Aka ce saboda mai Shehu ya ce iz annani khalifatu Tijani mauhibatun min sayyidil adnani, wai saboda shi halifan Shehu Tijani ne, kuma kyauta ce wai annabi ne ya bashi. To abin tambaya a nan, yanzu Shehu Ibrahim ya fi annabi ne? Abu Jahal ya ga annabi amma bai shiga aljanna ba. Abu Lahabi ya ga annabi amma bai shiga aljanna ba. Kafirai nawa suka ga annabi ba su shiga aljanna ba? Sai a ce maka wai aito da suka ga annabin ai sun yi faɗa da shi. Yo daman kafiri ko ya ga annabi ko kai ya ga annabi ai mai faɗa ne da shi, tunda bai musulunta ba ai faɗa yake da annabi. To yanzu dai abin da kuke gaya mana a hankalce shine Shehu ya fi annabi. Kafiri ko in ya ga annabi ba zai shiga aljanna ba, amma kafiri in ya ga Shehu zai shiga aljanna, zai shiga annabi. To wallahi ba wannan ba, akwai abin da yafi wannan ba. Domin ya ce rubutunsa ma, in ka ga rubutun Shehu Ibrahim ma, rubutunsa kawai ka gani dan aljanna ne. Rubutunsa kawai in ka gani. To shi yasa kar ku yi mamaki yanzu dan kaga yara yan hakika sun tara gashi suna shan giya suna tsiyar su, wallahi su sun yi imani da wannan abin ne. Ba kwanan nan wani ya fito yana cewa su wallahi ba za su je filin alkiyama ba, ba ku gan shi ba a social media? To wallahi su yan Tijjaniya ba za su je filin alkiyama ba, kewayewa za a yi da su ma, su ba za a gansu ba a filin, kawai wucewa za su, kewayewa za su yi, ba za a gansu ba. To dan Allah wannan magana ta yi kama da hankali? Wannan shine rusa addini. Duk wata fitsara da kaga samari suna yi, wannan shine tushenta da asalinta. Abin da kaga su dan anti suna yi, su sha giya, su taka Qur'ani, su ɗauki kwalbar giya su ɗora wa Qur'ani, su cakumi mata, Duk wannan ne, kuma baka isa ka ce babu wannan a cikin littattafan Shehu ba. Wallahi akwai su dumu-dumu a cikin littattafan Shehu waɗannan maganganun na ba da aljanna da sanya sharaɗin aljanna ga mai biyayya gare shi ko soyayya gare shi, da kuma duk wanda ya ƙi shi ɗan wuta ne. Yanzu ga maganar da suke cewa Shehu Tijjani ya faɗa, man sabbani wa lam yatub mata kafiran, wai duk wanda ya zage shi bai tuba ba ya mutu kafiri. Da aka kafirci in dai ka zagi Shehu Tijjani. To idan wannan ne ba da mu 'yan izala kuke ba, ku fara da 'yan uwanku 'yan ɗariƙo, domin mu mun riski lokacin da shehunnan Ƙadiriya suke zagin shehunnan me Tijjaniya kuma su yi musu habaici, kuma yana nan a rubuta a littattafai, ba abu ne na ƙarya. Lokacin da shehunnan ɗariƙar Ƙadiriya suke zagin shehunnan ɗariƙar me Tijjaniya. Amma yanzu idan wani ya faɗa sai a ɗauka 'yan izala ne. A'a, rigimar ƙabalu da sadalu kafin izala ta zo Najeriya da sama da shekara 50 aka yi ana gwabzata, ana kashe juna, ana hana juna aure, ana ƙwace mata daga hannun juna, ana korar juna daga gidaje. Amma yau yaro ɗan ƙarami ko kuma maƙiyin Allah ko da ya sani a tarihi sai zo ya ce maka wayan izala ne suka zo suka haifar da fitina. A cikin fitina muka zo muka tadda ku, tsamo tsamo kuke kayan da kafirta da komai a rubuce a littattafai. Da haka shi yasa masu hikima suke cewa faɗan 'yan ɗariƙo ijunansu kafin zuwan sunna yayi kama da faɗan Yahudu da Nasara ne kafin zuwan musulunci. Kafin zuwan musulunci Yahuda da Nasara faɗa ake ba na wasa ba. Qur'ani biya tona asiri, wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay, wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan. Yahuda suka faɗi wannan, sai su ma Nasara suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana nasara, wa qalu kunu hudan tahtadu. Yahuda suka faɗi wannan, sai Nasara su ma suka ce kunu nasara tahtadu. To Allah dan ya taƙaice zancen shine sai abin da ake kira da ikhtisar, ijaz a ilimin balaga. To wanda bai fahimci Qur'ani ba ko bai karance shi a wajen malamai ba sai ya ɗauka bakin su ade kunu hudan aw nasara tahtadu, duk wai tallata juna ake ba, tallata juna ake ba, kowa nasa yake tallatawa. Laysatil yahudu ala shay, laysatil nasara ala shay, ta fayyace komai. To amma da musulunci ya zo sai suka haɗe kai dan a yaƙi me musulunci. Da sunna ta bayyana sai ake ƙoƙarin a haɗa kai dan a yi me a yaƙi sunna. Kowane maɓarnaci sai ka ga so yake yi shi dai sunna ita ce me abokiyar adawarsa. Yanzu kaga ƴan Kala Kato yadda suke ta neman haɗa kai da me da ƴan ɗariƙa ko, amma haɗa kan ya ƙi yiwa, ya ƙi yiwa. Titiɓiri wai yana sanar da mutanensa wai a daina zagin ɗariƙa. To na ga wani saurayi ɗan Ƙadiriya, maganarsa ta burge ni, tare da cewa akwai da yawan samarin 'yan Tijaniya da suka gano matsalar. Ana ta fadanci, shi ai ɗan gidan Shehu Ɗahir ne, shi ai kaza ne, shi ai kaza ne. Ture zabo kwashe kwai. Saboda mu mun sha faɗa tahaddusan bi ni'matillahi la fakar, mu duk wata tsiya bata isa ta zo mana ba. Saboda su 'yan Ahlus sunna suna ɗaure kayansu ne a gindin kargo. Daman ita aqidar sunna qala Allahu qala Rasulullah, an gama, ba wani kame kame. To amma da zarar ka fara kame kame, to a nan ake kama ka. Shi yasa zaka ga 'yan Shi'a suna ta ƙoƙarin su haɗa kai da 'yan ɗariƙa wai don su yaƙe mu. Wayo suke musu ba, wai don a rufa wa juna asiri su ta farauce musu almajirai. Saboda su 'yan ɗariƙa su suka saki almajiransu a titi, suka haɗa su da iska, suka sake reshe, suka kama, suka haɗa su da ganye, suka ɗora su akan tatsuniyoyi. To shikenan kowa ya zo ya musu tatsuniyar da ta fi ta sheyinsu sai ya ja su. Kowa ya zo ya musu daɗin bakin da ya fi na sheyinsu sai ya ja su. To amma Ahlus sunna baka isa kai musu wannan ba, wallahi baka isa kai musu wannan ba. To shi yasa kuma zaka ga duk wani mabarnaci babbar barazanarsa shine me? Ahlus sunna da sunna, domin su suke taka masa birki. Su Allah yake amfani da su wajen damƙe duk wata barna da duk wata fitina a cikin al'umma. Kuma manzo Allah ya faɗi wannan daman ƙarshen zamani Sunna za ta zamo baƙuwa irin yadda musulunci ya kasance baƙo a farkon al'amari. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce almutamassiku bi sunnati inda ikhtilafi ummati kal qabid alal jamra. Wanda zai yi riko da sunnata lokacin da al'umma ta shiga ɗimuwa da rarrabuwar kai, to fa sai ya jure kamar ya riƙe garwashin wuta ne. Akwai zafi, akwai wahala. In ɗan ɗariƙa ne kai zai zaga, in ɗan ƙalaƙato ne kai zai zaga, in ɗan shi'a ne kai zai zaga, arne kuma daman kai ne babban target ɗinsa, kai ka hana wa arnanci sakata da walawa. To kai haƙuri, sabaran Ahlus sunna, inna mau'idakumul janna insha Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a faduba lil ghuraba. Musulunci baƙo ya fara, aka tsangwame shi, aka kyare shi. Addinin raina manya haka ake cewa, addinin zagin manya, addinin raba iyaye da 'ya'ya, raba mata da 'ya'ya, ba sharrin da ba a yi wa annabi ba. Sai manzo Allah ya ce to haka wannan bakuntar za ta sake dawowa a ƙarshen zamani kamar yadda da ita aka fara. Sai manzo Allah ya ce faɗu balil guraba, aljanna ta tabbata ga baƙi. Sahabbai suka ce manhum ya rasulullah, su waye waɗannan baƙin, ya kamannin su suke? Sai ce nasun qaliluna salihuna fi nasin kathirin, mutane ne ‘yan kaɗan amma managarta cikin masu yawa. Yanzu da za ka haɗa yawan Ahlus sunna da waɗannan ƙungiyoyin, sai ka ga Ahlus sunna yawan su bai wuce silin farin gashi ba a bayan baƙin sa, kuma duk an musu yama yama an taso musu. Sai maza Allah ce man yuti'uhum man ya'sihim aktharu mimman yuti'uhum, waɗanda suke biye musu suke yadda da maganganunsu kaɗan ne in ka haɗa da wanda ba sa son su, ba sa ƙaunar su, amma hakan ba zai cutar da su da komai ba. A wani hadisi ya ce la tazalu da'ifatun min ummati alal haqqi mansura, ba za a gushe ba ana samun wani ɓangare cikin al'ummata suna kan daidai kuma su Allah zai ta taimaka hatta ya ati amrullahi, da haka alkiyama ta tashi. Da haka muna faɗa ga 'yan ɗariƙa, in za ku farka ku farka, tabbas tsakaninmu da ku akwai saɓani, amma wallahi ɗan Kala Kato da kuke gani, ɗan Kala Kato da kuke gani kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Kafircin ɗan Kala Kato wallahi ya fi kafircin ɗan haƙiƙa, domin ɗan Kala Kato ashhadu anna muhammadar rasulullah yake wargajewa, kada ka bai yadda da ita ba, ƙarya yake. Ko ya ce maka ya yadda da annabi, ƙarya ne. Duk abin da annabin ya zo da shi bai yadda da shi ba, to ina yadda da annabi? Wanda sharaɗin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shuruɗu ashhadu anna muhammadar rasulullah da'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara. Kafin ka ce na yadda annabi Muhammadu manzon Allah ne, wannan magana ta tabbata, sai ka yadda za ka yi imani da shi cikin duk abin da ya zo maka da shi, duk abin da ya faɗa na labari sai ka gaskata shi. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, duk abin da annabi ya hana ya tsawatar ka nisance shi. To su sun ce ba abin da annabi ya yi, bai yi hani ba, bai yi umarni ba, tare da Qur'ani ya ce ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari, yana umarni da kyakkyawa, yana hani ga barin mummuna. To ina kyakkyawan da annabin ya yi umarni da shi? Sun ce babu. Ina mummunan da annabin ya hana? Sun ce babu, bai ce komai ba. Kuma an ce musu sun ce annabi kurma ne, bebe ne, bai magana ba, sai su ce su ba su faɗa ba. A'a, ai magana da ɗayan biyu ake yin ta, imma bi lisanil hal wa imma bi lisanil maqal. Ai akwai maganar da a wajen masu hankali ba sai kafirta ba. Bahaushe ya ce shiru ma jawabi ne ga mai hankali. Akwai shirin da in kai an san haka kake nufi, ba buƙatar sai kafirta. An gane ko? Da haka in ka ce annabi bai da wani hadisi, daidai yake da cewa annabi bai zo ba. Ko ka ce ya zo, ginawa kai ka rushe. Annabi bai yi wani umarni ba, bai yi wani hani ba, daidai yake da ka ce bai yi da manzanci ba. To cewa bai yi da manzanci ba, da wanda ya ce bai yadda da shi ba, da wanda ya ce bai yi da manzanci ba, suna da bambanci. Bambancin alafazi ne, amma saƙon duk da suka isar guda ɗaya ne. Ni ban yadda da annabin ba, a'a ni na yadda da shi amma bai yi komai ba, to duk ɗaya ne ai. Ya kamata mu fahimci wannan. Kada ka yadda wai dan kana gibgaba da yan izala, dan Kala Kato ya baka toshiyar hanci, wai da yana ganin girman shehunka, ai akwai me ake cewa, wai akwai zumunci tsakaninsu da shehunnai. To masu hankalin sun gano Akwai zumunci tsakaninka da shehunne kuma babu da annabi. To na tsakaninka da shehunne me amfaninsa? Duk da wani maloho daga cikinsu ya fito ya yi magana, daman kukuna ma da wata hujja ne. Allah ya matsi bakinsa ya ce ai daman masu ma hujja 'yan izala ne, ai dama masu ma hujja 'yan izala ne, amma ku daman kuna ma da wata hujja ne, wallahi a minti kaza zan rushe ku. To kuma duk abin da 'yan ɗariƙa ba su gane ba, lokacin da aka yi yaƙin Mai Tatsi ne, shi founder na aƙidar, a lokacin da aka yi babu izala fa. Mai Tatsi ne 'yan ɗariƙa fa ya kashe. Lokacin da aka yi yaƙin Mai Tatsi ne babu izala. Izala da sunan izala babu ita, domin izala da sunan izala a yau ba ta wuce shekara 45 da yi mata rijista ba. To yaƙin Mai Tatsi ne kuma an yi shi ne a wannan lokacin. Baya da haka, da haka Mai Tatsi ne ba da 'yan izala ya yaƙi ba, daman da 'yan ɗariƙa ya yaƙi, ku ne a wannan lokacin, sai kuma 'yan ba ruwan mun gari, sai kuma gardawa makarantar ƙur'anin da ba su yadda da aƙidar tasa ba, su ya ta yankawa. Amma yanzu saboda ba a tuna tarihi, kuma su ba abin da yake tada hankalinsu irin ka tuna musu wannan tarihin, ba sa so. Yanzu matuƙar kana so ka tada hankalin ɗan ƙalaƙato, ce masa ɗan ƙalaƙato, yanzu nan zai firgice, shi baya son wannan sunan, shi baya so a tuna illar da suka yi wa al'umma. Domin wallahi ko ba aya ba hadisi, mai lafiyayyen hankali ana cewa ta tsine ya san ba abin arziki ba ne, ana cewa ƙalaƙato ya san ba abin arziki ba ne. Ina faɗa ina nanatawa, har wannan Boko Haram da kuke gani wanjinsu ne, reshensu ne, ragowarsu ce. Domin aƙida ce kawai, zamani ne yake zuwa ake samun ɗan ci gaba. Amma idan za ka yi wa aƙidar tsirara, za ka ga ita ce dai a jiyan, ita ce dai a yau. Halatta jinin musulmi, kashe musulmi ba gaira ba dalili, da cewa ba a yadda da kowa ba sai me? Sai Ƙur'ani. Bambancin 'yan Boko Haram da 'yan ƙalaƙato, su 'yan ƙalaƙato ba su yadda da kowa, ba su yadda da hadisai ba, su kuma 'yan Boko Haram suna cewa sun yadda da hadisai, amma illarsu wajen yaƙar musulmi da zubar da jininsu duk abu ɗaya ne fa. Shi yasa Malam Albani na Zaria ya faɗa cikin tarihin da aka bibiya, shi shugaban 'yan Boko Haram na Najeriya, ai babansa ya yi yaƙin Tatsine, almajirin ɗan bai Tatsine ne. An ce ya zauna a nan Kano a Rijiyar Zaki, yaƙin Tatsine ya kore shi ya bar Kano. Amma yau zaka ga abin kunya saboda rashin kunya, wai ɗan Kala Ƙato ne wai zai ce wa Ahlus Sunna wai 'yan Boko Haram, saboda baka san tarihi ba. Kamar yadda ɗan Shi'a ne zai ce wa 'yan Ahlus Sunna wai 'yan Boko Haram. Shi Muhammad Yusuf ɗin asali ɗan me? Ɗan baraza ne, almajirin Zakzaky ne, shi ne ma wakilin Zakzaky na Maiduguri in baka sani ba. Amma daga baya da ake so a cuci sunna sai aka nannaɗo shi, sai ya shigo, ya zo ya raɓi Malam Jafar, kuma da Allah ya so ya wanke Malam Jafar kan ya rasu sai da suka yi baran-bara. To ya kamata dai musulmi su farga su gane, mu ba ma tsoron dukkanin wani ƙalubale irin wannan. Mun san hayaniyar jajibere ce ba ta tada hankalin jaki, ba ruwanmu da ita. Ka fito ka zagi Ahlus Sunna, ka ce musu kaza, ka ce musu kaza, ba abin da zaka sa, ba abin da zaka hana. Faqdi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Amma dai mu abin da muke faɗa, wallahi Kala Kato kafirci ne, kuma wallahi kafirai ake wa aiki, wallahi aikin kafirai ne. Shi yasa cikin waɗanda suke supporting abin suke jin daɗi, ko a social media zaka ga akwai me? Arna, arna. To yanzu dan Allah musulmin arziki ne wai arne zai zo ya ce maka yana jinjina maka? Inda gaske ya yadda yana jinjina maka, to ya shigo inda kake man. Kamar kiristoci, kamar yan Shi'a ne za a gansu suna ta jan arna, a yi maulidi tare, su je coci tare. In sun yadda da abin da kuke yi, to su dawo naku man. Kuma in kun yadda da nasu, ku koma nasu man. Babu maganar ƙawancen addini fa, musulunci bai yadda da ƙawancen addini ba. Fa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum. Babu ƙawancen addini a musulunci, babu shi, ƙarya ne. Ba yadda za a yi kai ka ce Allah ɗaya ne, wani ya ce Allah uku ne, wai kuma a ce wai ƴan uwan juna ne. Ka ji hauka. Ba yadda za a yi kai ka yadda da hadisai, wani ya ce duk hadisai ƙarya ne, Wal iyazu billah, Buhari giya ya sha ma ya rubuta, Muslim ma giya ya sha ya rubuta, wai kuma a ce wai kawaye ne, wai a zauna lafiya. To Allah ya riga ya tona asirin su, kun gani a fili. Ya rage wa kai mabiyi, in za ka bi gaskiya ka bi, in ba za ka bi ba, li yahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. In za ka ɓata ka ɓata da hujja, in za ka shiri ka shiri da hujja. Amma duk wani alliance da wani zancen a rufa wa juna asiri ƙarya ne. Musulunci bai taɓa yadda da cewa ina laifi ka rufan asiri don neman a rufa naka ba, ba a haka. Abin da musulunci ya ce shine mu gaya wa juna gaskiya, mi wa juna nasiha. In ka ga ina ba daidai ba, gaya mun gaskiya, ita ce ƙauna. Amma ina ba daidai ba ka saka ya ka rufa min asiri wai dan kan mu samu saɓani, kan mu faɗa, to a duniya ne. In an je lahira abin da aka gudan sai an yi. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. Idan ba a yi faɗan ba a duniya, wallahi sai an yi a lahira. Amma gwanda mi faɗan a duniya akan gaskiya, mu je lahira mu shirya mu shiga aljanna. Amma a duniya mu rufa wa juna asiri akan barna da ɓata, to wallahi in mun je lahira sai mun tsine wa juna. Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Haka mu kiyaye wannan. To da haka dai kalmar at-ta'alli shine cika baki da rantsuwa alallahi kan cewa lallai sai Allah yayi abu kaza, to ba a yi, musulunci ya hana. Athaniya, mas'ala ta biyu, kaunun nari aqraba ila ahadina min shirki na alihi. Mu sani wuta ta fi matsaddayan mu sama da matsewar da igiyar takalminsa take da shi ga kafarsa. Abinda wannan yake nufi, aikin da zaka shiga wuta fa ba wani aiki ne mai yawa ba. Dan kar ka ɗauka cewa sai wani gagarumin aiki. Wani aikin da zai kai shi wuta bai wuce silin gashi ba, ɗan ƙanƙanin abu zai sai ka gan shi a wuta. To da haka mu fahimci wannan kuma mu gane haɗarin raina ƙananan laifuffuka. Yau sau da dama ƙaramin laifin sai ya zama shine sanadiyar jefa ka wuta, Allah ya tsare mu. To haka nan ma aljanna, wani zai ɗauka aljanna sai an yi wani gingime man aiki. Ko shakka babu akwai gingima gingiman ayyukan da suke kai mutum aljanna, amma ta yi kai ɗan ƙanƙanin wani aikin da ka raina ne sanadiyar shigarka aljanna. Shi yasa manzo Allah ya ce dakhalat imra'atun annara fi hirra, wata mata ta shiga wuta sanadiyar kyanwa, ta ɗaure ta ta ki ta bata abinci, sanadiyar wannan har ta mutu. Allah madaukin sarki ce ya sa ta asata a wuta, tare da tana azumi, tana kaza, tana kaza. Yanzu wani shi yana ganin dan ka buge kyanwa meye kuma, ai ba wani abu. Shi yasa duk suna nan suna ta cinye kyanwoyin mutane. Sai ka kiwata kyanwarka ta girma abin sha'awa, ta ne maka gadi, sai wani katon banza ya zo da daddare ya yaudare ta, ya zo ya kame ta, ya je ya cinye. To wallahi in baka yi wasa ba, wannan cin kyanwa shi zai kai ka wuta. Domin Allah bai yi ta dan a ci ba, ba ta cikin dabbobin ci. Allah bai yi ta dan ka yanka ta ba, ba ta cikin dabbobin da za a yanka. Allah ya yi maka kaza, ya yi maka zabo, ya yi maka agwagwa, ya yi maka tattabara da duk irin waɗannan, ya yi maka saniya, ya yi maka raƙumi, duk dan ka ci. Amma ka dage sai ka ci wanda Allah bai ce ka ci ba saboda zalunci. To mu kiyaye wannan. To haka na manzo Allah ya ce wata mata ta shiga wuta ita kuma sanadiyar kare. Yana daga cikin hadisan da ƴan kalakato suke musantawa. To a nan ana so a nuna maka mashi'ar Allah ne, ganin damar Allah da ya ce yu'adhibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha, yana gafarta wanda yake so, yana azabtar da wanda yake so. To mashi'a ce wannan. Hadisan suna fassara maka haƙiƙanin mashi'a ne. Ita mashi'a shine ganin dama. Duk abin da aka ce ganin dama, to sai ka bar me shi da abinsa, ba wani girma ba ne ko kankanta. Yanzu kamar a ce wane yana abin da ya ga dama, baya nufa babba ko ƙarami, wanda ya ga dama, tatal mashi'a. To Allah yana iya jin kanka akan abin da bai taka kara ya karya ba, kuma yana iya azabtar da kai akan me abin da bai taka kara ya karya ba kai a ganinka. Amma mashi'arsa ke din kenan, ganin dama kenan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma da yake dan kalakato ba gidaje ne, daƙiƙi ne, bai fahimci mashi'a ba, sai ya ce ga wanda ya ga dama. To yaya ganin damar take? Shine hadisai suke fayyace maka ganin damar. Ganin damar wani lokaci a kankanin abu sai abu ya faru, shine mashi'a din.
Shine as-salisa, mas'ala ta uku, annal jannata mislu zalika, ita ma aljanna kamar haka ne, ba wai nesa take ba. Kuma aikin da ke kai mutum aljanna ba dole sai ya zama babba ba. Wani lokaci sai kaga ɗan ƙaramin aiki ne kana raina shi, amma sai ya zama shine sanadiyar tsirarka, saboda haka Allah ya ga dama. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, fiha shahidun liqaulihi, cikin wannan mas'ala akwai shaida saboda faɗin annabi da ya ce innar rajula la yatakallamu bil kalima. Mana wannan abin da ya faru cikin hadisi, kalma ɗaya wani mutum ya faɗa Allah ya sa shi auta sanadiyarta. To wannan shaida ce na hadisin da annabi ya ce innar rajula, lallai haƙiƙa mutum, la yatakallamu bi kalima, yakan iya furta wata kalma ƙwaya ɗaya tak, la yulqi laha balan, ko damuwa da ita bai ba, min sakhatillahi, amma ta fushin Allah ce, fa yahwi laha ila nari 70 kharifa aw kama qala alaihi salatu wasalam, a sanadiyar ta sai silmiya a cikin wuta tsawon shekara 70. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, anna ar-rajula qad yughfaru lahu bisababin huwa min akrahi al-umuri ilayhi. Hakika mutum akan gafarta masa ta sanadiyar wani abu wanda wannan abin yana daga cikin mafi kiyuwar abubuwa zuwa gare shi. An gane ko? Mana wani abin da kake ganin ba komai ba, kana kinsa, amma sanadiyarsa sai Allah ya ji kanka. Kamar misali, mutum ne yana sauri zai wuce, sai ya ga wani abu a hanya mara kyau. In a so samunsa ne ba zai tsaya ya saurari wannan abin ba, amma da ya tsaya ya kauda wannan abin daga hanya don ya kaudar da cutarwarsa ga mutane, to sanadiyar wannan sai Allah shi ma ya ji kansa. Mutum zai ga wani mabukaci yana neman taimako, ba ka son rabuwa da kuɗinka, amma sai ka daure sai ka fitar da kuɗin ka bashi. Kaga wannan kyautar da kai ba ka son ta, ba ka son rabuwa da kuɗin da kai, sai da zuciyarka ta ji ba daɗi, dama ta yi wannan ita ce sanadiyar shiga aljannarka. To da haka mu lura da kyau, manzo Allah ya faɗa ita aljanna dama an kewaye ta da abubuwan da zuciya ba ta so. Shi yasa na daga cikin abin da ke kai mutum aljannan a matakin farko shine saba wa son zuciya cikin abin da zuciyar take so, wanda kuma ya saba wa Allah. Galibi duk abin da zuciyarka take so, to wannan abin in ka biye masa ba shi zai kai ka aljanna ba, wuta zai kai ka. Mafi yawan abin da zuciyarka ba ta so wanda kuma shi Allah yake so, to shine in ka bijirewa zuciyarka kai abin, to shine sanadiyar shigarka aljanna. Shi yasa Allah ya ce fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron gamuwa da Allah, ya hana zuciyarsa yin abin da take so na saban Allah, to ya sani aljanna ita ce makomarsa. To da haka mu kula da kyau, kada mu biye wa son zuciya. Wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa. To da haka dai son zuciya yaso da dama yakan kai mutum zuwa ga nadama da nada sani. Bahaushe ya ce kowa ya hau dokin zuciya zai kai shi garin da na sani. Kuma son zuciya bacinta, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, kamar yadda Laraba suke faɗa. To lokaci ya ja kuma mun zo ƙarshen babi, sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.